Kai jama'a, abun takaici, abun haushi. Wai matarka ce za ta sa a kashe ka, matarka ta yi ajalinka saboda abin duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, yadda wannan matar ta gayyato wasu matasa inda ta ba su kuɗi naira 80,000 kacal domin su yi ajalin mijinta. Wa iyazu billahi, naira 80,000 kacal ta ba su kashe mata miji. Sai ku gyara zama tsaf domin jin yadda aka tattauna, sannan kuma da hadda sai da suka ma fara bashi ƙwaya, sannan kuma ta danne masa wuya da fulo. Wai matarsa fa ta aure ta sunna wacce ya biya sadaki ya je ya auro ta. A sauraro, ku je kawai don Allah ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun waɗannan bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci akan wannan mummunar aika-aika da wannan matar ta aikata tir. Sannan kuma kasalika dai, bayan mun sako muku cikakken wannan bidiyo, muna ɗauke kuma da rahoton irin yadda har yanzu dai 'yan bindiga suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Za ku je da 'yan bindiga suka ɗura wata makaranta inda suka yi awon gaba da ɗalibai da kuma wasu ta'asan da 'yan bindiga suke aiwatarwa. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan channel tamu mai albarka, sai dai mu so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Gidan 24 TV dai ta ku ce a koda yaushe.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi nasarar kama wata mata da ta yi hayan wasu matasa don su kashe mijinta mai suna Sani Abubakar a unguwar Rafin Guza cikin karamar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna. Ta ɗauko hayan matasan akan kuɗi naira 80,000 domin su kashe mijin nata. Matar mai suna Nafisa Salisu ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne a sakamakon naira 400,000 na jari da mijin nata ya bata, amma kuɗin suka lalace.
Na sa ne a kashe min mijina shekarar mu 5 saboda ya bani kuɗin sana'a ya lalace.
Amma me ya
Abin da ya jawo hankali na, kuɗin da ya bani ne da ya lalace.
Wa ya baki shawara ki kashe shi?
Ba wanda ya bani. Da mai tunanin zai irin wannan halin nawa kar ma ya fara, saboda ni yanzu na yi ladama na.
An burkuma mishi wannan wuƙa bai mutu ba.
Eh.
Ya kika ji?
Hankali na ya tashi sosai.
Wajen biyan ma kuɗi kin ba da 50,000 ko?
Eh.
Saura dubu na?
30.
Kika ce sai bayan In aka yi addu'a uku lokacin ne za a cika kuɗi.
addu'an uku. Eh.
Matasan da matar ta ɗauka haya domin su kashe mijin nata sun haɗa da Ismail Alhassan wanda aka fi sani da Dogo, sai Suleiman Ibrahim da kuma Mondi Magaji.
Ta ɗauko ne ta ce tana so kashe mata mijinta.
To amma me yasa ta ɗauko ka ta ce maka me?
Ta ce min tana so za a kashe mata mijinta. Sai ta ce ni ban iya irin wannan aikin ba. Da ta ce mata iya wannan aikin ba, ita ce tana so nemo mata wani. Sai ta ce shikenan zan duba zan nemo mata. Sai na gangara na je na samu wannan Suleiman.
To amma da farko an baka 5,000 ka je ka siyo ƙwaya, 5,500.
Eh.
Da ka je ƙwayan nawa ka ba masu sayan ƙwaya?
Na ba su 1,500.
Kai ka riƙe nawa?
1,000.
Da ya bacci wa aka kira aka gaya mawa?
Ni yalla bai.
Wa ya kira su Suleiman?
Ni ne.
Wa ya gaya musu yadda za su yi?
Ita ce.
Nawa aka za a ba ku kashe wannan bawan Allah?
Naira 50,000 aka yi gaba ɗaya, za a ba da naira 80,000. An gama aiki za ta cika naira 30,000 bayan an yi addu'an uku.
Wace irin ƙwaya ce aka ba shi Malam Sani Abubakar?
Wata ƙwaya ne ana ce mata hypothalamus.
Wa ya soka wa mutumin wuƙa?
Ni ne na soka mai wuƙa.
Baka ɗauka ya mutu ba ko ka tunani ya mutu?
Na ɗauka ya mutu kuma yayi daga baya kuma ya zo. Matan shi ita ta fara danne shi da fulo kuma ita ta buɗe mana cikin gidan har muka shigo.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Mansur Hassan ya yi mana ƙarin bayani.
Ta fara ba su 5,000 suka je suka so ƙwaya wanda ita ta sanya wannan miji nata a cikin ruwa ya sha domin ya yi bacci mai kyau. Yin baccin shi ke da wuya, ta kira shi Dogo ta sanar da shi to mai gida fa ya yi bacci, saboda haka ma'aikata su shigo. Shi kuma Dogo ya kira su Suleiman cewa to su fa zo wannan mutumi ya lokaci ya tabbata wanda za a yi. Bawan Allah yana kwance yana bacci, Suleiman ya ɗaga wuƙa ya burƙuma mishi a ƙirji. Allah ya sanya ta shiga, ita kuma wannan mata ta zo ta yi ta ɗauko filo ta danne mishi wuya, wanda har Allah ya sanya dai bai mutu ba, yana dubu-dubu ya fara ihu.
Shi kuwa mijin nata Sani Abubakar yana gadon asibiti domin karɓan magani.
Masu sauraro, tabbas dai mun san da kuka kalla wannan bidiyon matuƙar mun san cewa tabbas abin ya matuƙar gagarumin fusata ku, musamman ma akan abin da wannan matar ta sa a aikata wa mijinta. Matar aure, ka nema ka fara soyayya da ita, ka shawo kanta ta aminta da kai, sannan ka tura magabatanka a yi bincike a kanka, a baka dama ka turo magabatanka a sa muku ranar aure, ka sha wahala gurin haɗa komai da komai, a samu a ɗaura auren da ƙyar, ka ɗauko ta kawo ta cikin gida ka dinga ciyar da ita, wai amma kai za ta yi ajali. Shi yasa fa masu sauraro, tabbas wallahi dole sai muna kulawa sosai, mu daina biye wa son zuciyarmu akan matan da za mu aura. Ko da yake wasu lokutan ma mutum ba zai taɓa sanin ma wace ce mace ba, sai ta maka shigo shigo, sai ka zo ka aura kafin nan ka gane asalin wace ce ita. Mun san tabbas abin da wannan matar ta aikata ba iya mazaje ba, hatta mata ƴan uwanta ma sun tsane ta, haushinta suke ji akan wannan mummunan ɗanyen aikin da ta sa aiwa mijinta. Mun san cewa mata ma ku karan kanku masu kallon mu a daidai wannan lokacin, mun san cewa kun ji kun tsane ta. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV domin mu ji daga gare ku. Sannan kuma da Allah muna so da ku ba wa al'umma shawarwari. Muna so mu ji irin shawarwarin da za ku ba wa al'umma, duk dai ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Amma tabbas wannan al'amari fa sai dai kawai mu ce Allah ya ci gaba da tsare mu, domin fa yanzu duniya ce ta riga ta canza, sai ka samu dan uwa ma yana jin haushin ka saboda Allah ya mallaka maka wani abin duniya, maimakon shi ba zai je nema nashi ba, wai amma sai ya sanya ido a naka dan uwanka wanda jininka ne, ga kuma abokai. Yanzu wacce zaka cire kuɗi ka je ka auro ta a matsayin matarka wacce ka aminta da ita, ka yadda da ita, zaka yi rayuwa da ita na har abadan abadina, wai ita ce za ta maka wannan abu. Wannan dai mun san ba shine karon farko da muka saba kawo muku rahotanni da kuma bidiyon irin yadda mata suke kashe mazajensu ba. Wasu matayen ma da kansa suke ajalin mazajen, wasu matayen da kansa suke ajali. To kun ga ita ma dai ga irin abin da ta aiwatar. Bari kuma mu leƙa can yankin jihar, yankin harin da 'yan bindiga suka kai a yankin Maga a GGCSS, irin yadda 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki tare kuma da awon gaba da dubbannin mutane a jihar Kebbi. A safiyar jiya ne, wato a taƙaice dai a safiyar jiya Litinin, wasu 'yan bindiga suka kai hari makarantar GGSS Maga da ke yankin Danko Wasagu, inda suka yi awon gaba da ɗalibai mata akalla sama da mata 25. Harin ya auku ne a daidai lokacin da maharan suka kutsa cikin makarantar ba tare da wata tirjiya ba. Wato dai maharan sun samu nasarar tusa kai cikin makarantar ne ba tare da sun samu wata turjiya ko ta jami'an tsaro ba. Gidan jaridar Vanguard ta wallafa cewa wani abin takaici shine kisan mataimakin shugaban makarantar da 'yan bindigan suka yi. Wannan abin ya gagaru matuƙar tayar da al'umma hankali, wanda ya kira da suna Malam Hassan Makuku, wanda ya ƙoƙarin kare ɗaliban yayin da 'yan bindigan suka kawo wannan mummunan harin, domin ya iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga ya kare ɗaliban nasa daga wannan mummunan harin da 'yan bindigan suka kawo. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya karɓa abinsa, inda 'yan bindigan suka yi ajalinsa. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa harbin da aka yi ya jefa mazauna yankin cikin firgici da kuma tsananin damuwa. Wani mazaunin yankin wadda ya kira da suna Aliyu Yakubu ya ce maharan sun kusa cikin makarantar ne misalin ƙarfe 5 na asuba. Ya tabbatar da cewa Malam Makuku ya sha ruwan harsashi ne a lokacin da yake ƙoƙarin hana su kwashe ɗaliban. Ya ce an harbe shi ne a lokacin da yake ƙoƙarin kare ɗalibai daga maharan. Wannan babban rashi ne a gare mu da kuma makarantar baki ɗaya. Sai dai kuma kazalika wani shaidan gani da ido wanda kira da suna Suleiman Abdullahi ya ce maharan sun zo da yawan gaske inda suka fara harbe-harbe kafin suka kusa cikin makarantar. Ya ce sun zo da daren jiya suna harbi a ko'ina kafin su sami damar shiga makarantar. An ga gawarwaki da dama, amma ba a tabbatar da yawansu ba tukunna, ba a tabbatar da adadin mutanen da suka mutu ba. Ya kara da cewa jiragen saman sojojin sama sun bayyana a sararin sama ne da misalin ƙarfe 8 na safe bayan harin, yayin da jami'an tsaro suka kewaye yankin gaba ɗaya. Ya bayyana kan cewa sojojin saman Najeriya sun zo ne da misalin ƙarfe 8 wannan yankin. Mazaunan yankin sun taru suna addu'ar neman rahama ga Malam Makuku, suna roƙon Allah ya ji kansa tare da bawa iyalansa haƙuri da kuma juriya.
Gidan jaridar Punch ta rawaito cewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, CSP Nafiu Abubakar, ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aikan. Ya bayyana cewa maharan sun tsallake katanga sannan suka fara harbi kafin su yi garkuwa da ɗalibai 25. Ya ce an tura rundunar musamman ta yi artabu da su, amma kafin wannan lokaci maharan sun riga sun fice da ɗaliban zuwa cikin daji. Iyaye da mazauna yankin yanzu haka suna jiran cikakken bayani daga hukumomi kan yadda ake ci gaba da neman waɗanda aka sace, domin dubbannin al'umma ne dai suka shiga cikin tashin hankali bayan faruwar wannan mummunar aika-aika na kwashe wannan ɗalibai da aka yi. Sai dai kuma gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Tinubu ta yi magana kan ɗaliban matan da 'yan bindigan suka sace a jihar Kebbi. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa za ta ceto ɗalibai mata na makarantar sakandare ta GGSS Maga da aka sace a ƙaramar hukumar Danko Wasagu da ke jihar Kebbi a can ƙasar ta Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na S wato Twitter a ranar Litinin 17 ga watan Nuwamba. 'Yan bindigan dai sun kai hari ne a makarantar sakandare inda suka hallaka mataimakin shugaban makarantar da kuma yin awon gaba da wasu mutane da suka yi awon gaba da wato mata mutum ɗalibai mutum 25 da suka yi awon gaba da su, inda dai har kawo yanzu dai babu wani cikakken bayani ko kuma cikakken rahoto inda 'yan bindigan suka kitsa da matan. Inda 'yan bindiga dai har yanzu dai suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka, wanda a iya wannan 'yan kwanakin nan kawai an bayyana kan cewa 'yan bindiga sun kwashe akalla sama da mutum 150 a iya arewacin ƙasar ta Najeriya. Har yanzu dai arewacin ƙasar ta Najeriya dai suna ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda aka lissafa 'yan kwanakin nan kaɗai 'yan bindiga sun kashe mutane akalla sama da mutum 147, banda waɗanda suka yi awon gaba da su. Wannan fa a taƙaice kenan, kamar yadda suka fito wa 'yan jaridu. Idan aka je aka samu mazauna wannan yankunan, kuma mazauna yankunan da abubuwan suke faruwa, idan ka tambaye su a nan ne zaka sha asalin labari da kuma irin asalin irin yadda ake kashe musu 'yan uwa da kuma irin yadda ake garkuwa da su ba tare da tarjiya ba. Tabbas dai lamarin 'yan bindiga a arewacin ƙasar ta Najeriya sai dai kawai kullum a ci gaba da addu'o'i da Allah ya kawo sauƙi, da Allah ya ci gaba da kare 'yan uwa. Amma tabbas mazauna ƙauyuka da mazauna karkara sun fi 'yan cikin birane fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro. Duk da dai a wani ɓangaren ana bayyanawa a can cewa ana ta sulhu da 'yan bindiga, amma wasu na ta bayyana kan cewa har yanzu dai babu wani abin da sulhun ke ci gaba da haifarwa. Duk da dai a jihar Katsina dai suna ganin cewa kamar tabbas sulhun da ake da 'yan bindiga hakan na iya haifar da ɗa mai ido domin an ɗan samu sauƙi. Amma kuma sai dai babban abin takaicin koda kuwa an yi sulhun ba iya karɓe makaman daga hannun 'yan bindigan. Za su zo ne da makamansu akan babura, su yi ado da makamai, su fito midiya 'yan jarida mu ɗauka a wallafa a duniya, sannan kuma suka gama haka za su ƙara tattaran makamansu su ƙara koma da makamansu cikin daji da sunan an yi sulhu. Sai dai wasu bayanai sun fara fitowa kan cewa yawancin 'yan bindigan da ake sulhu da su suna sulhu ne a wannan yankin, amma kuma suna iya kai hari wasu yankin. Domin hakan ne ma ya sa aka fara samun matsalar taɓarɓarewar tsaro a jihar Kano, inda 'yan bindiga suka fara shigowa cikin jihar Kano Dabo suka fara gudanar da munanan ta'asa waɗanda ake kyautata zaton cewa suna ɗaya daga cikin 'yan bindigan da ake sulhu da su a can yankin na wasu ƙananan hukumomi a yankin jihar ta Katsina.